Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idan ɗan adam ya rasu ayyukansa sun tsaya sai in yayi ɗayan uku. Sunana Muhammad Shugaba Abdulrahman, an haife ni a nan Maiduguri gidan babban shahararren ɗan siyasa Alhaji Shugaba Darman. Na gama firamare na 1981, 1981. Muka yi jarrabawa na Common Interest, kuma a lokacin nan ina zuwa karatu na Islamiyya, Usman Islamiyya na Hausare. Sai na zanna jarrabawa guda biyu, jarrabawa ta boko a 1981 da kuma jarrabawa ta Islamiyya a shekaran kuma. Sai sunana ya fita a makaranta ta El-Kanemi College of Islamic Theology. Na samu aji na ɗaya, form 1. A can ma na yi karatu zuwa shekara 4. Aka canza ni zuwa makaranta ta High Islam da ke Bokolis. Sai na gama a 1989. Bayan shekara ɗaya, 1990, sai na samo diploma a wannan makaranta ta Borno College of Legal and Islamic Studies wanda ake cewa Bokolis, wanda yanzu aka canza masa suna Mogolis. A can na yi diploma shekara 3, na karanci Hausa, Arabic da kuma karatun addinin Musulunci, Islamic Studies. Sai na koma jami'a ta Maiduguri, na ci gaba da karatu na a ɓangaren karatun Musulunci da Islamic Studies. 1998 na gama digiri na, certificate na ya fita a shekara ɗaya bayan na gama, 1999. Shekara ta 2013 sai na koma ƙarasa karatuna na masters. Sai kuma na yi gama a shekara ta 2020, 2020. Daga nan kuma na yi shekara zuwa biyu uku, sai kuma yanzu haka ina karatu na gaba da masters, shine PhD a jami'a ta Islamiyya, amma duka layi ɗaya ne, Islamic Studies, karatu ne na addinin Musulunci. Sai na samu aiki a jami'a ta Borno, wanda har yanzu ina aiki tare da su, ina karantar da ɓangare na Musulunci, Islamic Studies, a shi nake karanta. Wannan takaitacce na tarihin rayuwata. Farkon malami da na tasirantu da shi marigayi Sheikh Muhammad Abba Aji, shine babban malami na. Bayansa kuma na tasirantu da Sheikh Muhammad Mustapha, wanda yanzu muna tare da shi muna yin tafsiri a masallacin Alamin Dagash, wanda ni nake mai karatu Kur'ani shi yake fassarawa. Kuma na tasirantu da Sheikh Abubakar Kyari, shine yanzu director na Imam Malik Islamic Center. Daga cikin malamai na Sheikh Professor Muhammad Alhaji Abubakar. Na tasirantu da ɗabi'arsu da yanayin da'awarsu. A ilimi na fi ƙwarewa a Ƙur'ani da kuma hadisi, amma Ƙur'ani shi na fi ƙwarewa da yake Allah cikin ikon baiwarsa ya haddatar da ni littafinsa. Wannan falala ce daga Allah. A Ƙur'ani aka fi min tambayoyi, kuma da izinin Allah ina ba da jawabi. Eto a haddan Kur'ani inda ya fi bani wahala surorin ƙasa-ƙasa, kamar suratul An'am, kamar suratul Muhammad, wayannan duk suna ba shi wahala. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ahabba Allahu abdan ibtalahu, in Allah yana son bawansa zai jarrabe shi. To duk halin da na samu kaina in na tuna wannan hadisin sai in samu natsuwa. A cikin Kur'ani surorin da na fi jin daɗin karantawa suratul Ikhlas, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana wucewa da Abu Huraira, sai ya ji wani yana karanta suratul Ikhlas. Da ya ji sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawan Allah yana son bawan nan kamar yadda yake son Allah. Abu Huraira sai ya ce na so in koma in gaya wa wannan bawan Allah saƙon Annabi, sai dai ina tsoron kar in koma in rasa Annabi, saboda ina bin sa ne za mu je mu ci abinci. A yi abu don Allah. Ko me? Abu na biyu, in ga musulmi ɗan uwana ya samu ƙaruwa, to ina mai farin ciki, ina masa murna ba kaɗan ba. Wayannan ababe guda biyu suna faranta min rai.
Abin da ke bakanta min rai na farko, kar in ga an taɓa addini ko kuma yayi wa malami izgili. To wannan abin yana bakanta min rai sosai. Na fi so abincin da dafin gida kuma dafin gargajiya. Ba na so abu irin na gwangwami gwangwamin nan. Na taɓa ji malam yake cewa in ka zamanto magidanci, kai ne irin mutumin da in baka nan ana neman ka. To wannan kenan zaman ku ya daɗi. To wannan ba alfahari ba, alhamdulillah Allah ya ban wannan baiwar, in bana nan ana nema na, kuma ma in na tafi ma ana tambaya ina na je ni. Kuma yana daga cikin zaman daɗin zama, in zan tafi iyali, zan fita zan je wuri kaza, sai in sanar da iyalina zan je wuri kaza, saboda ban san me ke zai faru a duniya ba. Tsakaninmu alhamdulillah. Koyarwar ɗin ce sana'a, sai dai ni ina sha'awa in ga na ilmantar da mutum, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idan ɗan adam ya rasu ayyukansa sun tsaya, sai in yayi ɗayan uku: ko sadaka mai kwaranya, ko ilimi mai amfani, ko yaro salihi da ke zai mai addu'a. To bisa ga wannan hadisin, ni karantar da mutum musamman ma addini, to babu sana'ar da nake jin daɗi kamar wannan. Babban burina shine ‘ya'yana su fi ni suna ilmantar da jama'a, ko kuma in suna sana'a su samu ci gaba. Wannan shine babban burina. Matasa a daina zama ba sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ɗauki roƙo sana'a, ranar tashin kiyama zai tashi fuskarsa ba tsoka. To kaga addinin musulunci yana kwaɗaitar da matasa a tashi a yi ƙoƙari, a yi dogaro da kai, a yi dogaro da kai, a daina zama zaman kashe wando.